Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga waɗanda suke fama da saurin mantuwa ko da yaushe, nan da nan su manta da abu, ko kuma mutum ɗalibi ne na ilimi yana son duk sanda aka koya masa karatu ya riƙe, ko duk sanda ya yi karatu ya riƙe, ko kuma waɗanda idan suka zo jarabawa sai sun gama karatu gaba ɗaya, amma in suka zo wajen jarabawa sai su manta. To ga sunan Allah da za ka riƙa yin zikiri da niyyan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da ka ji ka riƙe, da niyyan wato ka kasance ba ka mantuwa, da niyyan maganin karatu. Amma mu sani addu'a ana son ka yi shi da yaƙini, ka yi shi da ikhlasi, ka yi addu'an cikin ƙanƙantar da kai, kuma ka zurfafa a cikin yin addu'a. Sunan Allahn da za ka riƙa zikirin shi ne Ya Wahidul Baƙi, awwalu kulli shay'in wa akhiruhu. Ya Wahidul Baƙi, awwalu kulli shay'in wa akhiruhu. Ya Wahidul Baƙi, awwalu kulli shay'in wa akhiruhu. Wannan ita ce sunan Allah da za ka riƙa yin zikiri kullum ƙafa 120, ƙafa 120. Idan ka gama ka roƙi Allah, Allah ya sa duk abin da ka ji ka riƙe, Allah ya sa ka daina mantuwa, Allah ya sa ka zama mai saurin fahimtar karatu, to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka zama mai riƙe karatu mai mantuwa. Saboda haka gare ku ɗalibai na ilimin addini da na ilimin zamani, a riƙe wannan addu'a za a ji daɗin shi. Domin sauran al'umma su amfana, a taimaka a yi sharing wannan bidiyo, sannan a yi comment, a danna mana like domin ƙarfafawa. Ku ci gaba da bibiyan wannan cibiya tamu mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services domin samun abubuwa da suka shafi magungunan musulunci da addu'o'i mujarrabai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa.